Ya ce wai don Allah ya ake yin suna a musulunci?
Idan aka yi wa mutum haihuwa, aka haifa masa ainihin wato ɗa ko ɗiya, a ranar da aka haifa masa ɗan zai iya sa masa suna, kamar yadda Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, yayi bayani a cikin littafin Tuhfatul Mawdud fi Ahkamil Mawlud. Ranar da aka haifi ɗan, yanda ake suna shine zaka ɗaga yaron ka riƙe shi, ka samu ɗanyen dabino gauɗe rutab, ka tauna zaƙi-zaƙin dabinon da ƴan diddiga-diddigan, ka wato ɗoɗano ko ɗosano miyau ɗinka na ruwan dabinon, sai ka sa a bakin yaron. Shine tahnik kenan. Ka karkaɗa ya sha, sai ka kira sallah a kunnensa na dama, ka yi mai kiran sallah a kunnensa na dama, sannan ka ɗaga shi ka yi mai addu'a ko ka yi mata addu'a: Allah sa mai albarka ne, Allah sa musulmin ƙwarai ne, Allah sa mai ceto ne, Allah sa mai arziki ne, Allah sa mai lafiya ne, Allah sa mai nisan kwana ne, Allah ka kare shi da fitintunun duniya, kare shi da lahira, Allah ka sa kaza, Allah duk alherin da ka faɗa ka faɗa kan shi. Sai ka ce wasammaituhu kaza ko wasammaituha kaza, na sa masa suna kaza. Wannan shine yadda ake wa yaro suna. A faɗi sunan tun ranar farko. An haifa manzon Allah ɗa Ibrahim, Mariyatul Qibtiyya ta haifa masa. Washe gari da asuba ya zo masallaci, ya ce da asuba ya gaya musu: wulida li gulamun al-bariha, jiya da daddare an haifa mini ɗa, wa sammaituhu bismi abi Ibrahim, na sa masa suna da sunan babana Ibrahim. Kaga ɗan kwata-kwata jiya da daddare aka haife shi, da asuba aka sa mai suna. Ya halatta. Akwai magana ta da iƙama a kunnen hagu, hadisin bai inganta ba. Shi ma wannan hadisin kiran sallan inganta shi wasu malamai suka yi da sauransu. So idan mutum ya yi haka, to ya yi abin da ake cewa yi wa yaro suna. To shi ma kansa tahnikin akwai saɓanin malamai. Wasu suna ganin khususiyar annabi ne sallallahu alaihi wasallam, shine kaɗai ake kai masa yaro yayi addu'a ya sa masa albarka a baki. Kai ba a da garantin albarkar bakinka, da haka suna ganin sai annabi ne kaɗai zai iya. Wasu malamai sun faɗi haka. Wasu kuma sun ba da dama, suka ce to ai tunda uban yaro ubansa, ai ubansa akwai albarka, ai yawun bakin babansa ai akwai albarka. Wallahu ta'ala alam. Wannan haka ake yi a taƙaice.